Health Extension Worker.
Yadda hukumar da ke kula da ba da horo ga ma'aikatan lafiya a matakin farko da kuma basu lasisi ta Najeriya ta jagoranci yaye ɗalibai na makarantun lafiya guda bakwai a jihar Kano kenan, bayan shafa tsawon shekaru suna ɗaukar darasi. Kuma dai hukumar, wato Community Health Practitioners Registration Board of Nigeria, ta jagoranci yaye ɗaliban makarantun bakwai ne a wani biki na bai ɗaya. Kuma dai sama da ɗalibai 900 hukumar ta yaye daga makarantun koyar da aikin lafiyar guda bakwai, waɗanda suka haɗar da Aminu Dabo College of Health Science and Technology, Alhassan Ibrahim Dawanau College of Health Science and Technology, RZ Varsity College of Health Science and Technology, Autan Bawo College of Health Science and Technology Rano, School of Health Technology Bebeji, sai School of Health Technology Kano, da kuma MK College of Health Science and Technology Tarauni. Da yake jawabi, shugaban hukumar Farfesa Bashir Idris, a ta bakin wakilinsa wato Aliyu Musa, ya hori waɗanda suka yaye da su kasance jakadu na gari a fannin aikin na lafiya.
Kowane aiki da ka gani yana da ka'ida. Su yi ƙoƙari su yi aiki bisa ka'idar da hukuma ta shimfiɗa na tafiyar da ayyukansu. Su ma'aikata ne da suke kula da ayyukan kula da lafiya a mataki na farko, duk da akan same su a mataki na biyu ma da na uku. To amma suna da ka'ida, su tabbatar sun yi aiki akan wannan ka'idar, musamman amfani da abin da muke kira National Standing Order, wanda shi ne yake ba su dama su duba mara lafiya, su yi masa duk abin da ya kamata. Ina kiransu da su yi ƙoƙari su yi aiki cikin wannan ka'idar.
Kimanin ɗalibai nawa kuka yaye?
A wannan rana mun ƙaddamar da ɗalibai aƙalla 928 daga makarantu guda bakwai da suke cikin jihar Kano.
Comrade Khalid Hussein shine shugaban ƙungiyar malaman asibiti masu kula da lafiyar al'umma a matakin farko, ya aika saƙo ga waɗanda aka yaye.
Su sani cewar al'ummar jihar Kano, duba da yawan an ba mu horo ne don mu kula da lafiyar al'umma a matakin farko, inda al'ummar suka fi yawa, ake da ƙarancin kayayyaki na more rayuwa a wayannan gurare. So jan hankali shine, duk inda mutum ya samu kansa aka tura shi don ya aiki, wajen nan da kyakkyawar hanya, babu kyakkyawan hanya, akwai ruwa a wajen, ba ruwa a wajen, akwai wutar lantarki, babu, ya tabbatar da cewar ya je gurin ya gudanar da aikinsa kamar yadda doka ta bashi dama da horon da ya karɓa da kuma rantsuwar da ya karɓa ta kama aiki a yau.
Awwalu Shehu Habib shine shugaban sashen ilimin kula da lafiyar al'umma na School of Health Technology Bebeji, ya tofa albarkacin bakinsa a yayin wannan taro.
Wannan wani abu ne wanda a matsayinmu na jagororinsu wanda ba za mu manta ba har ƙarshen rayuwarmu. Lillahi wa rasulihi, yaran nan sun samu horo na musamman, musamman ma ga irin yanayin da muke ciki yanzu. Hanyoyi na ilimi sun yalwatu, sun inganta, kuma alhamdulillahi muna da ma'aikata ƙwararru waɗanda daidai gwargwado suna yin abin da ya dace.
A ƙarshe, wasu daga cikin ɗaliban da aka yaye bayyana godiyarsu tare da alƙawarin yin aiki tsakaninsu da Allah.
Sunana Nazir Umar Sharif. I am student from MK College of Health Science and Technology. A asibiti wanda idan an zo da patient, sakamakon suna karɓar kuɗi ko bayan kuɗi ko wani makamancin careless da suke wa patient ko kuma rashin kula da patient, wannan zai taimaka wajen su ga su ma yadda ake kula da su. Idan sun je asibiti, su ringa sauraron matsalolin patient, ba su ringa share patient ba. Kuma ya kamata duk wani cin hanci da rashawa a dakatar, kuma mutum ya ringa zuwa akan aiki da wuri.
Sunana Hafsat Taso Ahmad. Ni ɗaliba ce daga makarantar lafiya ta Alhassan Ibrahim Dawanau College of Health Science and Technology. Gaskiya na shirya tsaf. Ina fata duk inda aka na samu damar yin aiki, Ubangiji Allah ya bani iko in yi aiki cikin gaskiya da riƙon amana. Ina roƙon Allah Ubangiji kar ya bani ikon cutarwa.
Taron ya gudana ne a jiya Juma'a 13 ga watan Fabrairu shekarar 2026 a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wato tsohon matsugunin kwalejin gwamnatin tarayya FCE da ke Kano, da ya sami halartar masu ruwa da tsaki a harkar lafiya daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.